A ɓagas, jam'iyyar haɗaka ta ADC za ta ci zaɓen shekarar 2027 da ke ƙara matsowa kusa, cewar Dino Melaye. Tsohon sanatan jihar Kogi ta Yamma Dino Melaye ya yi wannan iƙirarin ne bayan haɗewan jigajigan jam'iyyun adawa da suka haɗa da Atiku Abubakar, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Peter Obi cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC, haɗewar da ya ce za ta taimaka wajen kayar da Shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa. Sai dai ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ta Tinubu, Comrade Aliyu Umar Abubakar, ya yi inkarin wannan fata ta Dino Melaye, saboda a cewarsa yana da tabbacin 'yan Najeriya Tinubu za su sake zaɓa a baɗi.
Ai wa'annan mutane guda uku kowa mayan mulki ne, kuma kowa mayan so ya zama shugaban ƙasa ne. To a cikinsu ba wanda zai haƙura ya bar wa guda ɗaya takara. Duk wanda ya ce ya janye wani, ba har zuciyarsa ba ta ciki na ciki. Ba mu da haufi a maganar cin zaɓe a jam'iyyar APC. Domin idan kika duba za ki ga kashi 95.5 gwamnatocin Najeriya da APC suke yi. Kuma idan kika ɗauko matasan Najeriya, kashi 85.5 jam'iyyar APC suke yi.
Shi ma dai Sharfaddin Umar Kantin Kwari na jam'iyyar ADC ya sake jaddada kalaman na Dino, tare da cewa matuƙar zaɓen za a yi, to fa dole Tinubu ya tattara nasa ya nasa.
Duk wanda ya zaɓi Tinubu a wannan karan na baya, a yanzu da na sani yake na me yasa ya zaɓi Tinubu. Don haka ina mai tabbatar miki, in dai za a yi zaɓe a Najeriya, ƙuri'un da Tinubu ya samu ko rabin su ba zai iya samu ba. Domin ba wani mai hankali da tunani da zai zo ya zaɓi Tinubu, ya zaɓi Tinubu a matsayin me ya kawo tsaro Najeriya, ko ya zaɓi Tinubu tattalin arziki ya samu. Muna so mu tabbatar muku cewa lokacin Tinubu ya wuce, kuma in Allah ya yarda za a yi siyasar da ba a taɓa yin ta ba a Najeriya, kuma in Allah ya yarda wannan haɗaka ita ce ƙarshen mulkin Tinubu a Najeriya.
A ɓangaren masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, Comrade Salisu Gambo Ditol, warware mana tsakanin zare da abawa ya yi kan wannan batu.
Wato irin wannan maganganu da shi Dino Melaye yake faɗa, to dole ne sai sun yi taka tsantsan a matsayinsu na 'yan adawa da suka haɗe a sabuwar jam'iyya ta ADC. Ka san cewa ba lalle ba ne gwamnati mai mulki ƙarƙashin shugabancin Ahmad Bola Tinubu su basu su kai bantansu, saboda Ahmad Bola Tinubu baya ƙaunar adawa. Ita kanta gwamnatin tarayya ƙarƙashin ikon Ahmad Bola Tinubu zai iya amfani da INEC regulation and guidelines na cewa duk wata jam'iyya da idan har ta takara sau uku bata kawo ko da kamsila guda ɗaya ba ne, to wannan jam'iyyar automatically ta kori kanta. To za a iya amfani da wannan sashi domin ita ma jam'iyyar ADC a iya tsugunantar da ita ƙasa domin a hana su takara. Abu na uku kuma, a wajen fitar da ɗan takara a jam'iyyar ADC, wannan shi za a zamanto cewa an samu waɗansu matsaloli da za su faru in dai har ba su yi hankali ba.
Masu azancin magana dai sun ce lokaci alƙali. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.